Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Tsumangiyar Kan Hanya, wadda Hausawa suke cewa da ita faiɗe yaro faiɗe babba, kashi na ɗaya. A garin Nasarawa an yi wani malami wanda ake kira Sambo. Shi wannan mutum ba shi da wata sana'a zamanin da yake ƙuruciyarsa, abin da ya sa a gaba shine zuwa makarantar allo, wato karatun Alƙur'ani. A duk lokacin da ya dawo daga makaranta da safe, sai ya ci gaba da taimakon iyayensa. A cikin gida yakan taimaka wa mahaifiyarsa wajen zuwa aike, aike wato kamar sayo wannan sayo wancan, da 'yan aikace-aikace na cikin gida waɗanda ba su fi ƙarfinsa ba. Kafin lokacin zuwa makaranta da yamma ya yi, wani lokaci yakan bi iyayensa ko yayyensa zuwa kiwon ragunan gidansu da yake yana da yayye waɗanda sukan je kiwo. A taƙaice dai Sambo ya zamo yaro mai hankali da ladabi da biyayya da girmama na gaba da shi da sauran halaye na gari ko masu kyau abin koyi. Amma wani abin takaici shine wannan yaro mahaifinsa ya sa shi a makarantar boko, amma ina, baya ƙaunarta. Allah bai sa hankalinsa nan ba. Yau ya je gobe ya ƙi, duk da ƙorafin da ake yi a gida. Ƙarshenta dai makarantar ta faskara. Ya ƙi zuwa ƙememe har abin ya kasance cewa bai gama ko ajin farko ba. Saboda haka muna iya cewa bai yi makarantar boko ba. Yayyensa da wasu ƙannensa kuwa bokon ya karɓe su, domin sun yi makarantar tun daga aji ɗaya na firamare har zuwa ma jami'a. Wannan karatu na jami'a bai sa sun yarda karatun Alƙur'ani ba ko kaɗan. Ta haka ne suka zama masu ladabi da biyayya, ko da yake ba su kama ƙafar Sambo ba, domin wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Da Sambo ya isa aure, sai aka yi maza aka haɗa shi da wata 'yar uwarsa ta can nesa, wato aka yi masa auren zumunta. Matar tasa ta kasance mai wata irin mu'ujiza da baiwa irin wacce Allah ya bata, domin kuwa haƙurinta da bin aure da daɗaɗawa mijinta da bin umarninsa da ba shi shawara ta gari sun wuce a bayyana. Wannan mata tasa mata ce mai zumunci, wato mai ƙarfafa danƙon zumunci da sanin ya kamata. Auren Sambo da Hafsi ya zamo mai nagarta da aminci ƙwarai, domin kuwa aurensu ya zamanto shekaru 25 kenan, kuma har yanzu auren yana nan babu abin da ya taɓa shi ko kaɗan. Sanin cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ya sa bayan 'yan shekaru 14 auren ya samu wani gibi wanda daga baya ba su kasance cikin farin ciki kamar yadda auren ya faro da farko ba. Wannan ya faru ne ta wajen mai gidan nata, kamar yadda ya gaya wa mata wata rana suna zance irin na mai gida da uwar gidansa. Ta ce masa, "Mai gida, kwanan nan na ga kana canza mini fuska ba kamar da ba, ko wani abu yake ɓata maka rai?" Abin da ya fito daga bakinsa shine, "Babu abin da ya dame ki da ni, ba a ɓata mini ba kuma ba ki ɓata mini ba. A taƙaice dai wannan abu ne da ya shafe ni, don haka ba abin da ya yi miki zafi." Lokacin da aurensu yake jariri har ya kasance ya zamo saurayi, Sambo ba shi da aikin fari fari bare na baƙi. Mahaifinsa Bukar shi yake ciyar da shi da matarsa, sannan ya kawo abin ɓatarwa ya ba su. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Rannan sai Bukar ya kira ɗansa Sambo domin ya ja kunnensa da cewa lalle ne ya kula da kansa ya nemi aikin yi domin gaba. Idan yau ya bashi kuɗin abinci da na ɓatarwa, gobe kuma waye zai bashi? Ma'ana shi ne idan ya rasu. Saboda haka ya ja masa kunne da cewa ya bar ganin cewa shi yana da kuɗi da kadara da dabbobi da gidaje da sauransu, domin da zarar an ce yau ya rasu, raba musu gado za a yi da shi da 'yan uwansa, wato yayyensa da ƙannensa, wanda matuƙa ya kai su shekaru kamar 5 suna ci. Amma idan ya kasance yana aiki yana samun abin hannunsa, ba lallai ya rataya wuyansa ba yana da rai da ko babu, domin tuwon gobe ake wanke tukunya, kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Bayan ya yi masa gargaɗi mai yawa, sai ya sa masa albarka ya kuma ƙara da cewa lallai ne ya kula da matarsa sosai ko bayan ransa. Sambo ya yi godiya ya tashi ya tafi yana ta zulumin maganganun da tsohonsa ya gaya masa. Da yake yaro ne mai tunani da basira da jin maganar iyaye da kaifin hankali, sai ta tunanin ayyuka daban-daban, ya ce wannan ya ce wancan shi kaɗai. Can sai ya ga cewa ya fi sha'awar aikin mota, kuma hanyar da za ta kai shi ga iya mota a wannan lokaci shine ya zama yaron mota.
A hankali sai ya iya tuƙi ya kuma san ta kan inji. Saboda haka sai ya zama yaron motar wani direba da ake kira Sani, wanda akan yi masa kirari wajen wannan aiki kamar haka: Na Ladi baban mota, ka san mota, mota ta san ka. Na Ladi don wajen kwana kada ka rage, murɗe ta ka danne ka sa a kwana, haɗari sai Allah ya yi. Tare da wannan mutum Sambo ya yi aiki har na tsawon shekaru 8 kafin ya iya mota. Sambo ya koyi ayyukan mota masu yawa a wajen wannan mutum, kamar wahalhalunta na wajen gyara da laƙantar wani gunji irin mota idan mota ta tasamma sharri. Kafin su rabu da Sani, wani abu bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Wannan ne ya sa ya koya masa motar da wuri haka, domin wasu kan yi fiye da waɗannan shekaru suna aiki ba a koya musu motar ba. Abin da ya ƙara ba Sani sha'awa game da shi shine irin halayen yaron mota na wannan zamani baya yi, kamar karambani na taɓe-taɓen inji babu gaira babu dalili, da sace-sacen kayan fasinja da maguɗi wajen karɓar kuɗin fasinja waɗanda sukan sauka a kan hanya, da rashin kunya da batsa da shaƙiyanci a gaban mutane da sauran makamantansu. Bai taɓa jin an kawo shi ƙara ba. Sambo ba shi da ko ɗaya daga cikin wannan. Wannan har ila yau ya ƙara sa Sani ya masa ƙoƙari cewa ya sama masa lasisi mai daraja ta E wanda zai iya tuƙa kowace irin mota. Matar mutum kabarinsa. Duk waɗannan shekaru da yana aikin mota, Hafsi ce take ciyar da su. Hafsi ita ce takan yi cefane da kuɗinta, ta sayo abinci dangin mabunƙasa ƙasa kamar doya da rogo da dankali, sannan kuma ta sayi su shinkafa da dawa da dai sauransu. Ita take kula da mijin, ko da yake yakan bayar da nasa hannun wajen ayyukan gida, amma har sutura wani lokacin tana ɗinka masa. Sannan kuma ta kula da yara da sauran aikace-aikacen gida. Hafsi ba ta zaman kashe zani, ba ta da kasala don da son jiki irin na matan zamani. Abin da takan yi shine ciniki, kamar sayar da goro da gyaɗa ga masu sari. Wani lokaci takan yi abincin sayarwa, takan kuma surka da sayar da kayayyakin mata kamar 'yan kunne da yari da 'yan kwalaye da sauran irinsu. Duk lokacin da Sambo ya dawo gida daga aiki, babu abin da yake mata sai sa albarka. Wannan hali ya daɗaɗa masa rai ƙwarai da gaske, ba shi ba ma har Bukar da sauran 'yan uwansa. Idan Sambo ya dawo yakan yi mata zantuka irin na maza masu sanyaya rai da ƙarin danƙon zumunci. Addu'arsa koyaushe ita ce Allah ya saka mata ya kuma bar su tare. Ita kuma ta ce amin, Allah ya sa allura ta tono garma. Bayan lasisin Sambo ya shiga hannunsa, sai ya nemi aiki a ma'aikatar gwamnati. Ya kuma dace aka ɗauke shi da albashi mai tsoka kamar sauran direbobin wurin, wato akan fan 3 da sule goma goma kowane wata. A cikin wannan albashi yakan tsitsinka ya sayi abincin da zai kai su har zuwa ƙarshen wata kafin ya ɗauki wani albashin. A ciki yake ɗaukar na ɓatarwa har ma ya samu na sutura. Idan ya kasance wata matsala ta kuɗi ta kama shi, musamman idan wata ya ƙare ba a biya su da wuri ba, mahaifinsa ne yake ɗaukar nauyin ɗawainiyar taimaka masa. Wasu lokutan kuma Hafsi ce ke ɗaukar nauyin cefane, dama tun ba a haifi uwar Baduku ba borin tunke yake yawo da jakarsa. Suna cikin wannan hali ne Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa bayan ya yi wata 'yar gajeriyar rashin lafiya. Kafin ya rasu, Bukar ya bar wa dukkan 'ya'yansa wasiya, ya kuma raba musu gado, ya kuma bari a rubuce saboda rigima. Wasiyar kuwa ita ce ya gargaɗe su da su zama masu riƙon addini a kowane lokaci da taimakon jama'a, musamman gajiyayyu idan Allah ya hore musu abin taimakon. Su kasance masu jin ƙai ga iyayensu mata da tausayi da haƙuri da taimakon jama'a idan hali ya buƙaci da su yi hakan. Su zama abin koyi ba ma kurum ga abokansu ba, a'a, har ma cikin jama'a. Su ƙarfafa zumunci da son 'yan uwa. Ya ci gaba da bayyana musu Allah ya tsari gatari da noma. Ya jaddada musu cewa su zauna lafiya ba tare da warewa ko 'yan ubanci ba, domin uwayensu ba ɗaya ba ne. Sannan ya ja kunnensu da su riƙi aure da hannu bibbiyu domin sunna ce mai ƙarfi, musamman ma Sambo ya yi masa nunin da cewa Hafsi mata ce ta gari, da ganin ire-iren halayenta ba za ta tashi hankalinsa ba. Mace ce mai hankali da sanin ya kamata, domin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. A ƙarshe sake musu gargaɗi da cewa idan ba su sa waɗannan abubuwa a ransu tun suna yara ba, Idan sun girma abin faskara zai yi. Ya ce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, domin muddin ya bushe karyewa zai yi. Da Bukar ya cika, sai aka yi masa sutura aka kai shi maƙabarta. Mutanen kuwa da suka je jana'izarsa abin ba a cewa komai. Sambo yana nan yana aikinsa a gwamnati, sai wasu bara gurbin gurɓatattu a cikin direbobin suka yi wata gagarumar sata wadda ta ja aka sallami wasu da yawa, har ma waɗanda ba su da laifi. Wato mutuwar yawa kaka ce aka ce. Abin ya zama kan mai uwa da wabi. A cikin waɗanda aka sallama daga aikin sun haɗa har da Sambo, wadda takardar sallama ce ta yi masa nunin cewa satar da aka kwaɓa ba ta wasa ba ce. Da ganin takardar sai ya je wajen shugabansu domin ya yi masa bayanin cewa shi bai san hawa ba bare sauka, ya kuma kare kansa, amma ina, bai saurare shi ba, ƙaddara ta riga fata. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a cikin labarin Tsumangiyar Kan Hanya, faiɗe yaro faiɗe babba, don jin yadda rayuwar Sambo za ta kaya.